Shugaba Biden ya ce Amurka ba za ta goyi bayan Isra'ila ta kai hari a cibiyoyin nukiliyan Iran ba da sunan martani kan hare-haren makamai masu linzami da Tehran ta ƙaddamar kwanaki 2 da suka gabata. A lokacin wani tsokaci da shugabannin manyan ƙasashen duniya na G7, Mr. Biden ya buƙaci Isra'ila ta yi aiki da hankalinta. Shugaban na Amurka na waɗannan kalamai ne bayan jakadan Isra'ila a MDD ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da zazzafan martani da Tehran ba ta taɓa tsammani ba. Sai dai wani harin da Isra'ila ta kai kan wani gini da ke tsakiyar Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, ya kashe aƙalla mutum shida tare da jikkata wasu shida, kamar yadda jami'an Lebanon suka bayyana. Sannan sama da rokoki 240 ne aka harba arewacin Isra'ila daga kudancin Lebanon a ranar Laraba, kamar yadda rundunar tsaron Isra'ila ta fitar. Ku biyo mu da ƙarfe 5 cif-cif agogon Najeriya, Kamaru da Chadi domin jin cikakkun labarai.